Ga muhimmiyar sanarwa daga hukumar 'yan sanda ta jihar Zamfara a dangane da zaɓen da za a yi gobe a Ƙauran Namoda na zaɓen cike gurbi na majalisar jiha. A hukumar 'yan sanda ta hana zirga-zirga, ta taƙaita zirga-zirgar al'umma tun daga ƙarfe 12 na dare na ranar Juma'a har zuwa ƙarfe 6 na yamma na ranar Asabar. An yi wannan ne domin a tabbatar da cewar an sami doka da oda, kuma an yi zaɓe lafiya an gama lafiya. Daɗin daɗawa kuma, hukumar 'yan sanda tana ƙara sanar da jama'a cewar duk wata ƙungiya ko jami'an tsaro waɗanda suke ba na gwamnatin tarayya ba, kamar irin su CPG, Zarota, Vigilante, 'yan sa kai da mafarauta da Civilian JTF da kuma kowane irin ƙungiya da suke son su taimaka hukumar tsaro, ba a yarda su shiga wannan aiki na zaɓe ba. Wannan yana ƙunshe ne a cikin doka ta zaɓe, section na 91 a cikin baka, section na 1. Duk wanda aka samu ya karya wannan doka da ƙa'idoji, to zai fuskanci fushin hukuma. Kuma ina son yin amfani da wannan dama domin in kira ga al'ummomin jihar Zamfara gaba ɗaya da cewa su ba da haɗin kai ga jami'an tsaro domin a tabbatar an yi zaɓe lafiya an gama lafiya.